Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ahmed Bashir ya ce bai yarda da kallon kwamitin yaƙin neman zaɓen APC na 2027 a matsayin yaki tsakanin masu danniya da waɗanda aka zalunta ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Darekta na kasa kan yada labarai na City Movement, Bashir Ahmed, ya ce bai amince da yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke kwatanta kwamitin yaƙin neman zaɓen APC ba. Ya ce batun zaɓen 2027 da Kwankwaso ya ce tsakanin masu danniya da waɗanda ake yi wa danniya ne, ba haka batun yake ba. Bashir Ahmed ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi fata-fata da kwamitin yaƙin neman zaɓen APC. A wani saƙon, Bashir Ahmed ya ce yana ganin ya dace da a ringa bibiyar ayyukan kowace gwamnati tare da buƙatar inganta ingantaccen shugabanci. Ya ce, "Ina mutunta ra'ayi da ya bayyana kwamitin yaƙin neman zaɓen APC da wannan salo, amma ina da bambancin ra'ayi da shi. Ya dace a binciki kowane gwamnati tare da buƙatar ingantaccen shugabanci, amma mayar da fafatawar 2027 zuwa yaƙin tsakanin masu danniya da waɗanda ake danniya ba zai taimaka wajen inganta muhawara mai ma'ana kan makomar ƙasar ba." A cewarsa, ya kamata a yi wa kwamitin APC hukunci ne bisa manufofin shirye-shiryen da hangen nesa da za ta gabatarwa 'yan Najeriya, ba kawai bisa siyasar ko masayar mutane da ke cikinta ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.